Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah na kuma kawo muku bidiyo ne akan yadda mutane kowa da kowa zai ƙara shi yau shipping kayan shi na wannan Helium hotspot nan wanda ake bada free. Wanda idan ba ku manta ba, a shekaran jiya na muku bidiyo akan wannan Helium ɗin. So amma dan Allah ku yi haƙuri, wannan bidiyon za ku ga ina tarraba bidiyon nan. So gaskiya saboda bana so bidiyon nan ya tsayi ni, kuma ina so kowa da kowa ya fahimci wannan bidiyon, shi yasa ku ga ina raba bidiyon. Sannan kuma gaskiya mutane da dama sun dan mun comments, sun ce mun wannan kayan mining idan aka yi order suna badawa. So gaskiya wannan kayan mining gaskiya idan ya kawo process ɗin da muka nuna maka, in Allah ya da za a kawo maka. Don gaskiya zan iya cewa ban muku wannan bidiyon ba sai na tabbatar na ga wanda suke yi shipping a wannan kamfanin iHub an kawo musu wannan kayan, sannan gaskiya na muku wannan bidiyon. Na ga akwai mutane dama wanda sun riga sun yi shipping wannan kayan ba ɗaya ba biyu ba, kuma an riga an kawo musu. Wanda in Allah ya kai ma idan da ka yi shipping naka, ka bi duk wani process da ya kamata ka bi, in Allah ya da aka baka. Ka sani wannan kamfanin na iHub nan ma shi kawai an yi kamfanin ne kawai saboda a dinga taimaka mutane da wannan kayan mining ɗin. Ku sani wannan mining din ana buƙatar a ce ko ina da ko ina a duniya ana mining wannan coins ɗin. Idan ana mining shine za ku ga su kansu miners ɗin nasu coins ɗin suke mining nasu yana yawa sosai sosai. So wannan kayan ka sani za a iya raba maka wannan kayan, amma akwai ƙasashe da idan kake, idan dai kana ƙasan, idan akwai miners wanda suke mining wannan coins ɗin da yawa, so gaskiya ko da a ce kayan order gaskiya ba ka samu ba. So kamar yadda kuke gani, bayan ka tabbatar ka shigo cikin account ɗinka na iHub, za ka yi login account ɗinka. Da zarar ka yi login zai buɗe maka kamar yadda kuke gani. Mu yanzu gashi nan ya riga ya buɗe mana. So kai ma yana buɗe maka haka. Wannan shine dashboard ɗinka. Za ka iya zuwa ka zo ka duba wannan bayanan, suna da matuƙar amfani. Za ka iya tsayawa duka ka duba su one by one. So amma mu yanzu duka duk mun riga mun duba. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka zo ka nan sama, ga wani alamar layuka nan guda uku daga nan sama. Za ka yi clicking wajen. Idan ka yi clicking zai buɗe maka haka. So zaran ya buɗe maka kamar yadda kuke gani, gashi ya ce maka dashboard, Helium Tracker app, zai ce maka reserve a hotspot. So sai ka zo ka danna wannan na uku inda aka sa wannan reserve a hotspot, so nan zaka danna. So kamar yadda kuke gani gashi nan, bayan ka danna reserve a hotspot zai buɗe maka haka. Idan muka duba da kanan sama, gashi ya ce mana "To reserve your free hotspot development, this process must now be done through Helium Tracker." So kamar yadda kuke gani, zaka iya tsayawa nan ka duba, ga wani bidiyo na a ƙasa, zaka iya zuwa duka duba, domin gaskiya shi ma yana da matuƙar amfani. Yanzu za a gane wajen Helium Tracker nan ne. So kai tsaye abin da zaka yi da kanan, bayan ka tabbatar ka shigo haka, ga da kanan inda ya rubuta "Go to Helium Tracker", zaka danna wajen. So kana danna wajen, kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana haka. Idan ka duba ga location nan yana buɗe mana, za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. Idan muka jira da ƙasa kenan, gashi nan za mu ɗan jira location duka ya riga ya gama buɗe mana. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana buɗe mana, za mu yi zoom in. Wannan shine zai nuna maka kalan mutanen da suke mining a area ka, a kalan society ne ko a Nigeria ne ko a garin ka ne. Nan duka idan kai zoom in, gashi nan kamar yadda kuke za ku ga yana buɗe mana. Wannan shine abin da zai nuna maka wannan su ne kalan mutanen da suke mining, wanda yanzu already suna da wannan kayan mining ɗin, su ma suna mining na wannan Helium ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani gaskiya a Nigeria gashi ma an fara samun mutane sosai, amma gaskiya ba wata ɓangaren arewa wani, an fi samu kalan Abuja, Lagos haka. So gaskiya an fi samun mutane da suke mining sosai sosai a kalan wannan area haka. Gaskiya da muka duba nan za ku ganin yawancin duk mutane da suke mining ne ma wanda suke Abuja haka da Lagos. Mu ma anan akwai, amma gaskiya ba sosai mane. So amma gaskiya mutane da suke mining sun fi yawa ta wancan area ne. So kamar yadda kuke gani, wannan su ne miners wanda yanzu an da muke ciki yanzu duka wa'annan, duk wani wanda gani anan so yana mining wannan coins ne. So kai tsaye yanzu abin da zaka yi haka, bayan ka tabbatar ka zo nan ka duba, idan ka duba da kanan ƙasa ga wajen da ya sa wannan legit ɗin, zaka danna wajen. Kana dannawa ga shaka. Idan muka duba abubuwan da ya buɗe mana, so idan ga wannan alaman na farko ɗin nan yana nufin mutum yana online kenan. Sannan idan ga wannan alaman ash ɗin nan yana nufin mutum yana offline kenan, mutum baya mining a kenan a lokacin, mutum ya kashe hotspot ɗin shi. Sai ka duba wannan na uku, shi kuma my plan, gashi kuma na huɗu shi kuma iWeb plan, sai kuma na biyar black ɗin shi kuma pending, sai na shida shi kuma reserve. So nan wajen nake nuna muku, kallon nan wajen nake nuna muku, nan ne nake nuna muku. So nan wajen da duka shine zai nuna baka. Idan ka zo kamar ɗan da muka yi zoom, za ku ga nuna mana kala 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 mutane ne, wanda wannan wancan kalan daban, wancan kalan daban. So an ne kai ma ka tsaya ka duba kaga wannan kalan ga kalan mutum da yake mining yanzu, wannan ga wanda baya mining yanzu, duka da wannan kalan da aka nuna maka duka nan ne da ka tsaya ka duba. So nan wajen kenan. Yanzu za mu dawo da kanan sama. Idan muka dawo da kanan sama, kamar yadda kuke gani, da kanan gashi ya ce mana "Reserve your free hotspot". Sunan gaskiya yana da matuƙar amfani. An ya kasa ainihin location ɗinka, kuma location ɗin ba rubuta za kai ba, location ɗinka da yake cikin map, sai location ɗin da yake cikin map da shi ne za ka yi amfani da shi anan inda aka sa reserve your hotspot ɗin, domin nan ne yanzu a biyo ainihin location ɗinka a kawo maka wannan kayan. So kai tsaye za mu danna wajen. So gashi nan. And then bayan mun danna, Gashi kamar da kuke gani, reserve a hotspot ya riga ya buɗe mana haka. Idan muka duba nan farko, gashi ya ce mana step 1, contact information. Wannan shine contact information ɗinka, wanda wannan akwai kamar first name ɗinka, last name, email and phone number. So wannan shine kamar contact information ɗinka, wanda nan shine za a neme ka, za su iya kiran ka idan sun kawo maka kayanka. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka shigo ka, za ka daga nan ga inda aka rubuta wannan step 2 nan, shipping address. Step 2 za ga rubuta shipping address. So nan wajen gaskiya da matuƙar amfani. Idan muka duba shi ya ce mana enter location, enter a location. Da ƙasa kuma gashi ya ce mana unit. So kai tsaye mu danna nan inda ya ce mana wannan enter a location ɗin nan. Nan location ɗin za ka rubuta, ba ka rubuta location ɗin gidan kuma ne, sai ka tabbatar location ɗin da yake cikin map. Za ka iya duba area ka idan akwai wani babban shago ko akwai wani babban office wanda wajen an riga an san shi, an riga an sa wajen a map. Kana yin searching wajen a map, za a nuna maka wajen. So shine za ka rubuta. Yanzu kamar a wajen ka akwai wata babban makaranta ko wani babban branch ko wani post office ko me ko me, wanda wajen an riga an san shi. Idan da ka shiga cikin map ka je kai searching wajen, da har za a nuna maka wajen. So shine za ka rubuta nan. Ba wai za ka rubuta number gidan kuma ne ko kuma number office ɗinka, wanda number office ɗinka ko number gidanka ba a riga an sa shi a map ba, ba a riga an sa number gidanka a map ko kuma number office ɗinka ba a riga an sa address a map ba, ba shi za ka rubuta ba. So nan wajen shipping address ɗin nan shine abin da suka nake so kowa da kowa ya gane. Duk wani wanda yake so idan ya order abin da aka mai kayan shi, so shine abin da zai samu ta nan. Yana kamar da kuke gani, ni yanzu a kusa da ni akwai polytechnic. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a kusa da ni akwai polytechnic. So yanzu rubuta polytechnic. Gashi nan kamar yadda kuke gani ma, idan ka duba shi ko na rubuta polytech, gashi ya fara nuna mun, ya nuna mun wannan sune polytechnic wanda da yawa suna cikin map. Ga wasu na Canada ne, wasu na India, wasu na Nigeria. Ga dai shi nan za ku ga nan duk polytechnic ne wanda suke duniya, wanda nan ya fara nuna min su. So nan zaka ci gaba da rubuta. Gashi kamar yadda kuke gani, polytechnic, sai na rubuta road, tunda ni zan sa road ne, Polytechnic Road, sai in sa Kaduna. Gashi kamar yadda kuke, na riga na sa. Wannan shine address din daidai. Idan kuka duba gashi nan ma, za ku gashi nan ya bani ainihin address din, gashi nan Polytechnic Road, Kaduna, Nigeria. So kai tsaye gashi kai ma ka zai baka. So amma idan ka rubuta wajen da babu map, ba zai nuna maka haka ba. Wannan ya nuna maka ainihin location din ne a map. Idan muka duba shi nan, ya nuna mana alaman Google ma a ƙasa, tunda map kenan. So kai tsaye kawai sai ka danna, ba wai zaka bar shi wani iya inda ka rubuta. Aka duba kai ma iya location da ya nuna maka nan. Kamar da kuke gani, gashi nan ya riga ya nuna mun, na riga na rubuta daidai. So amma ya riga ya kuma nuna ma ƙasa. So sai na danna kan wanda ya nuna mun. So ina danna, gashi kamar yadda kuke gani, idan ka duba shi ne automatically ma gashi ya riga ya hau wannan step ɗin nan, step 3, installing address ɗin nan. So amma abin da zaka yi a nan, wannan step 3 ɗin nan za a goge shi ne, za a goge shi ne, sai ƙara rubuta wani address ɗin daban. Za a ƙara duba wani location ɗinka, wani kuma address ne daban, shi ma sai ƙara rubuta shi a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za ka tsaya nan wajen da kyau, za ka rubuta kamar yadda kuke gani. Gashi nan, gashi kuma wannan location ɗin sa gashi an rubuta Kaduna City University Tafawa Balewa Way. Gashi kamar yadda kuke gani, shi ma kai tsaye zan iya danna kan shi. Bayan na danna kan shi, shikenan, ka riga ka sa wannan address ɗin. Wannan address ne wanda yana map, wanda kuma wannan shine ai wanda shine za a biyo ainihin location ɗinka a kawo maka wannan. Kamar yadda kuke gani, ga wancan step 2 shipping address, ga wannan step 3, shi wannan installing address ɗinka ne wanda zaka installing a Google. So kamar yadda kuke gani, wannan yana da matuƙar amfani. So kai tsaye kawai, kamar yadda kuke gani, ga inda ya sa wannan unit ɗin nan. Shi wannan unit ɗin yana nufin kamar number wajen kenan. Kamar mu yanzu, kamar gashi mun sa number, mun sa polytechnic, za mu iya duba polytechnic number nawa ne, sai mu rubuta number. Kun ga kenan duka mun sa address ɗin daidai. So kai ma duka haka zaka sa nan. So bayan ka tabbatar ka sa, ka riga ka gama da nan wajen, sai ka jawo daga ƙasa. Za ga shi na ya baka wannan duka. Wannan zaka danna, gashi nan, I agree, I agree, I agree, I understand, I understand. So kai tsaye dukkanin za a gama danna. So nan wajen gaskiya shine abu mai matuƙar amfani wanda daman ko nake so na nuna muku a cikin wannan bidiyon, don wannan shine abu mai matuƙar amfani wanda ya kamata kowa da kowa ya sa. So kai ma bayan ka tabbatar ka gama sa komai da komai naka, location din komai daidai daidai, kawai sai ka da kanan ƙasa, ga inda aka rubuta reserve hotspot nan, kawai da ka danna wajen. Kana danna wajen, shikenan, zai riga zai fitar da kai nan. So amma gaskiya nan wajen ka tabbatar ka sa wannan address din daidai daidai yanda na nuna muku a nan wajen. Ka tabbatar ka sa wannan address din daidai yanda na nuna muku a nan wajen, domin gaskiya idan baka ba, za a iya samun matsala, ko kuma kai kaga ba a kawo ka ba, ka ɗauka ba a kawo wani. So amma na tabbatar in Allah ya da duk wani wanda ya wannan abu, idan da mutum ya bi duk wani process wannan nuna muku tun daga farko har ƙarshe, in Allah ya da, insha Allah za a kawo mutum wannan kayan mai ina shi duk inda mutum ya sa. Don gaskiya sai na tabbatar ana ba da wannan kayan kafin na muku bidiyo akan wannan kayan, don gaskiya na ga akwai mutane dama wanda aka ba su, wasu ma daga cikin su ma suna Najeriya ne. So kamar yadda kuke gani, bayan ka tabbatar duk ka gama, kana dannawa zai kawo ka nan. So amma idan kuma dawo da kai nan wajen nan sama inda aka rubuta reserve your free hotspot ɗin, za ga wajen ya maka alaman green kuma ya baka marking. Sai ka tabbatar ya nuna maka haka, shine alaman wancan Bayanan naka da kasa, wancan details naka da kasa a can wajen, shine yayi. So amma suka idan ya ban maka a haka kamar yadda kuke gani, gana wannan ya nuna maka, so bai ba, sai ka je ƙara gwadawa. Sai ka tabbatar ya nuna maka nan wajen ya ɗanyi alamun green haka, ya kuma yi alamun marking, shine abin yayi kenan. So amma suka idan ga baka haka, gaskiya bai ba. Gashi nan kamar yadda kuke na ijiye ku a gaban screen, wannan nawa ne wanda na riga na yi. So wannan wani account ne na buɗe. Duk wancan abubuwan da muka yi na farko ba riga na yi wannan account din ba, shi yasa kawai direct na shigo nan wajen. Wannan na shigo ne ko saboda muku wannan bidiyon na nuna uku, kuma na san kowa da kowa zai fahimta. Wannan ba shi wani wancan account din wannan muku bidiyo da farko na nuna mutane yadda kowa da kowa zai amfani da shi. So idan kai sai ka tabbatar nan inda ya rubuta "Reserve your free hotspot" ya nuna baka alaman green, gashi nan dai kamar yadda kuke nuna muku a gaban screen, shine idan ya nuna baka haka shine yayi. So amma idan bai baka haka ba, gaskiya bai ba. So kuma Allah ku ya haƙuri, akwai bidiyoyi da dama wanda ce muku a yan kwanaki biyun nan a Telegram, kuma gaskiya na muku alƙawari da dama. So amma gaskiya ban samu na cika muku ba a cikin satin nan, sakamakon gaskiya za mu fara exam ne, kuma ina nan ina karatu. Ko wa'annan bidiyon ma da ku ga ina saka muku, gaskiya saboda na riga na muku alƙawari ne, shi yasa ku ga a kullum ina sa muku wannan bidiyon, wanda akwai bidiyoyi gaskiya da dama wanda ina da niyyar sa muku. So amma gaskiya da yake muna shirin za mu fara exam ne, dole kwana biyun nan dole wasu abubuwan gaskiya dole na ijiye su gaskiya. Kuma ina ƙara ba mutane haƙuri dan Allah, musamman wasu wanda bisa alƙawarin wasu abubuwa ban samu na cika ba su ba da guri, da Allah su dan mun uzuri. Sannan kuma mutane suke magana ta wasu da Allah wanda ban samu na musu responding ba, da Allah su ma su dan yi haƙuri. Idan ka duba shekarun za ku ga kowa da kowa na mai reply duk wani message da ya mun a ainihin WhatsApp ɗina wanda kowa da kowa sani a yan kwanaki 2 ne, da Allah ku dan ma haƙuri. Amma still in Allah da kullun ci gaba sa muku bidiyoyi. Akwai bidiyo da dama wanda muku alƙawarin ya ce zan buku, mutane dama suna tambaya ni akan su. So baya bana su na buku ne, wallahi aikin ne dan min yawa kuma muna exam ne. Amma dan Allah ku yi haƙuri, kuma zan kaɗai ne nake aiki, ba wai tare da wani mani wanda yake taimaka min. Nagode sani.